Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 6 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Husna ba ta da kayan sawa sai ƙananan kaya, dan su Aisha ta fi siya mata, ko kuma a yi mata ɗinki wanda ya ɗan kama jikinta. Hakanan za ta saka ƙananan kaya ta fito da shi falo ba tare da tunanin wani abu ba. Aisha ma bata taɓa mata magana akan hakan ba, tunda ita ce ke siyan kayan. Haka ko Aliyu na nan za ta fita da mini siket abinta, wanda Aliyu tun baya sa mata ido har ya fara sa mata. Nan ya fara sha'awarta kaɗan-kaɗan, ya fara jin wani abu game da ita. Tun yana basarwa har ya zo ya gane ya fara son Husna. Tun daga ranar ya fara dakon soyayyarta a ransa har zuwa lokacin da ta gama sakandare. Nan ne fa ya fara bibiyarta da magana aure. Tun abin yana damunta har ta faɗa wa mamanta. Lokacin da ta je gida hutu, dan dama in babu makaranta takan je gida. Nan take ta gaya maman yanda zaman su yake, dan ita take tambayar ta abin da yake wakana a can ɗin. To haka wannan tafiyar ma bayan ta je gida take sanar da ita abin da yake faruwa. Nan fa Baba Mariya ta ji daɗi sosai tare da bata goyon baya. Nan ta amince masa suka fara soyayyarsa a cikin gidan ba tare da sanin Aisha ba. Har aka kai kuɗin aure da ma saka ranar biki. A ɓangaren Aisha kuwa tana can tana fafutukar ganin Husna ta ci gaba da karatu, dan tana son sai ta yi karatu za ta aurar da ita. Kawai kwatsam Baba Mariya ta kira wai auren Husna ya tashi. Dan haka a kawo ta gida. Sosai abin ya bata mamaki, wanda har ta tambayi Husna dama akwai wanda yake zuwa wurinta ne bata sani ba. Amma ta ce a'a babu wanda yake zuwa wurinta. To haka dai ta maida ta gida ba don taso ba, dan taso a ce ita ta aurar da ita. Amma ya ta iya musu. ‘Yarsu ce sun ce a ba su a ba su, kuma har yanzu Allah bai bata haihuwa ba. Wannan shine asalin auren Husna da Aliyu da irin cin amanar da suka yi wa Aisha. Ci gaban labari. Aisha bayan ta dawo daga rakiyar su Batul kicin ta shiga tare da ɗora musu abincin dare. Dambun shinkafa ta lafiyayye wanda ya ji hanta, karas da kabeji da sauran tarkacen ganye. Sai da ta kammala sannan ta zo ta yi miya wadda ta ji nama da kifi, sai kuma lemon kwakwa wanda ya ji madara. Lokacin da ta kammala an kusa kiran sallar magariba. Na haka ba tare da bata lokaci ba ta bar miya akan wuta don ta ƙarasa. Sai da ta tabbata komai yayi sannan ta tafi ɗaki don yin sallah da wanka. Fitar ta da kamar minti 10 aka turo ƙofar falon ta aka shiga. Husna ce ta shigo tare da kallon cikin falon. Ganin bata ga Aisha ba ne yasa ta dan sauke ajiyar zuciya, dama abinci ne kata. Gabaki ɗaya yunwa na son kashe ta. Ta ɗauka Aisha za ta aika mata da abincin rana amma shiru bata ga komai ba. Ita ma ƙiwa ta hana ta dafawa. Ganin bata aika mata ba, ba kuma ta kira ta ta ce ga abinci ba yasa ta zuwa da kanta karɓa abincin. Ko da ta iso ɓangaren Aisha tana ƙoƙarin buɗe ƙofar faɗinta ne ta ji hirarsu. Duk ta ji abin da Batul ke faɗa a kansu. Bata dai ji murya Aisha sosai ba amma ta ji suna dariya da sauransu. Hakan ne yasa ta kasa shiga ciki ta koma ɓangaren ta tare da sake-sake. Ko lokacin da Aisha ke raka su Batul tana kallon su ta windo, tana ganin yadda Aisha ke ba wa Batul ɗin haƙuri shigan matan da take sanyi. Ta san a wannan lokacin Aisha na ɗakin ta. Hakan ne yasa ta shigo don gaskiya yunwa na neman aika ta lahira. Da sanda ta shiga kicin ɗin tare da buɗe-buɗen tukwane har Allah ya bata sa'a ta zo kan dambun da kuma lemon kwakwa. Hamdala ta cikin ranta sannan ta fara aikawa cikinta. Sai da ta shaƙa ta cika cikin ta ya kai geji sannan ta fara magana. Wannan matar kamar wata aljana sai shegen iya girki. Daga haka ta cire kwanon da ta zo da shi daga hijabi ɗinta. Dama ta ɓoye ne dan bata san ko za ta ga Aisha a kicin ba ne, shi yasa ta yi haka. Duk da ta san iwar haka tana ɗakinta. Zuba abincin ta tare da miyar a kwano.
Buɗe jug ɗin ta yi tare da kaiwa bakinta. Sai da ta kusan kai rabi sannan ta sauke. Tana faɗin, "Masha Allah, kai wannan abu yayi daɗi." Ganin tana bata lokaci ne yasa ta nufi kan famfo da jug ɗin a hannunta. Buɗe shi ta tare da sawa kan famfon. Sai da ta ga ya kusa cika ta cire ta maida shi wurinsa. Allah ya sa ba za ki gane ba dai. Har ta zo fita daga kicin ɗin sai maganganun Batul ɗin na ɗazu suka dawo mata. Hakan ne yasa ta koma tare da tunanin me za ta aikata wa Aisha don wuce haushinsu da take ji. Tana cikin wannan tunanin ne wata idea ta faɗo mata a ranta. Don haka ta saurin buɗe kanta, murmushin mugunta ta tare da buɗe gishirin. Ta damƙo a hannunta da barkono. Buɗe jug ɗin ta yi tare da cika hannunta da gishiri ta zuba a ciki. Ita ma miyar da ke kan wutan buɗewa ta yi tare da zuba mata barkono. Ta mayar ta rufe, ta gyara komai kamar ba wanda ya shiga ciki. Yanzu sai na ga yadda za ki yi wa mijinki bayanin saka mishi irin wannan yajin a cikin abinci, bayan kuma kin san yana da ulcer. Daga haka ta ɗauki kwanon ta sannan ta bar ɓangaren. Daga haka ne ta fito daga kicin ɗin, sai da ta tabbatar ba wanda ya ganta sannan ta koma ɓangaren ta. Ita kuwa Aisha ko da ta shiga ɗaki, ban ɗaki ta shiga tare da ɗauro alwala, ta fito ta ɗauki darduma tare da hijabi ta tada kabbarar sallah. Bayan ta idar ta zauna tare da yin addu'o'inta ta shafa sannan ta ɗan kwantar da kanta a kan gado. Tana tunani. Dan kuwa a yanzu ba ta rabuwa da tunani. Ganin tana ɓata lokaci ne yasa ta tashi tare da shiga banɗakin wanda ta yi wanka. Ko da ta fito shiryawa ta yi tare da shafa mai da turarurruka masu ƙamshin gaske. Ta shirya tsaf sannan ta jawo ɗakin tare da saukowa ƙasa. Kicin ta shiga ta samu miyar ta yi daidai yadda take so. Hakan ne ya sa bata ɗanɗana ba saboda ta san sai da ta ɗanɗana komai kafin ta tafi. Sauke miyar ta sannan ta zuba a kula. Daga haka ta kai su dining. Bayan ta kammala komai zama ta yi a falo tare da kunna TV ta fara kallo. Duk da kallon take amma ba wani ganewa take ba saboda damuwar da ke tattare da ranta. Husna kuwa bayan shigowarta faɗin ta kicin ta shiga tare da buɗe abincin ta soma ci. Hannu baka hannu ƙwarya. Bayan ta gama ci ne ta sha ruwa. Wanke hannunta ta yi tare da kwanon gabaki ɗaya don ba ta son wani ya fahimci wani abu. Don haka ta wanke komai sannan ta fita falon tare da kwanciya akan kujera. Nan ta fara baccinta. Tana cikin bacci ne ta ji ana ƙwanƙwasawa ƙofa, tashi ce tare da buɗe ƙofar. "Sannu da zuwa baby, sai yanzu," ta faɗa tare da karɓar jakar hannunsa. Shi ma cikin mutuntawa ya ce mata, "Yauwa, ya gida? Na same ku lafiya? Na biya gidan Hajiya ne tana ta ce a gaishe ku." Muna amsawa. Ya sa Anty Hamida? Lafiyar su ƙalau, sun ce a gaishe ki. Ya ƙarya don shi ma ya san ko ƙasa za ta haɗe da sama Hajiya ba za ta taɓa cewa a gaishe da Aisha ba. Balle kuma ita da suka fi tsana ma. Baya son jan hirar, don haka ya ce mata zai yi wanka. "Please ki haɗa min ruwa." "Okay," ta ce. Daga haka ta kama hanyar ɗakinta ta haɗa mishi. Amma sai ya dakatar da ita yana faɗin, "A'a, a ban ɗakin ɗakina za ki haɗa mini." Kallon shi ta yi da kamar za ta yi magana, amma da ta tuna hirar da suka yi da Baba Mariya sai ta ɗan sassauta fuskarta tare da cewa, "To ranka ya daɗe. To sai ka tashi mu tafi ko?" Daga haka suka shiga ɗakin nashi. Suna shiga ta wuce ban ɗakin tare da haɗa mishi ruwan wanka. Cire kayan sa ya tare da ɗauko tawul, tare da ɗauko wani tawul ɗin wanda zai goge jikinsa ya shiga ban ɗakin. Ko da ta gama haɗa mishi ruwan, fitowa ta yi falo ta bashi domin ya yi wankan. Tana fitowa ƙara kwanciya ta yi akan kujerar. Kusan awa ɗaya ya yi kafin ya gama ya sauka ƙasa. "Sweet amarya, kin yi bacci ne? Na ganki a kwance." "No, ba bacci ne ba, kawai ina jiran ka ne mu tafi mu ci abincin dare. Anti kar ta ji shiru ta jawo shi. Ta ce ni nake riƙe ka ko? Kuma yunwa nake ji kamar zan mutu, yau ban ci abincin rana ba. Tun na breakfast fa." "Me?
Baki ci abinci ba? Baki da lafiya ne ko me? A'a, lafiya ta ƙalau. Kawai dai ba a yi ba ne. Kamar ya ba a yi ba ne? Eh, ina tunanin haka ne. Dan ba a kira ni mu ci abinci ba. Kuma ba wanda ya aiko min da nawa, shi yasa ne tunanin ko dai ba a yi girkin ba ne. Ta faɗa hakan ne tare da yi mishi kallon ƙasa-ƙasa, tana jira ta ji me zai ce. Ɗauka ta ransa zai ɓaci, amma sai ta ga ya yi mata wani irin kallon baki da hankali ɗin nan. Au, dama ita za ta kira ki, ita za ta kira ki? Ai ban sani ba. Ba ke ce za ki tafi ki taya ta aiki ku yi girkin ba sai ku ci? Ko da can ba tare kuke yi ba. Kuma kika ce ba a zo kawo miki ba, waye zai kawo miki? Dama akwai yara ne a gidan nan ban sani ba. Tsaya ma tukunna, ba dai Aisha kike nufi ta kawo miki abinci ba ko? Shiru ta yi dan bata san me za ta ce ba. Bata yi tsammanin haka ba daga gare shi. Ta ɗauka da zarar ta faɗa masa zai je wa Aisha rashin mutunci ta yanda nan gaba ba za ta na yi mata irin haka ba. Dan a yanda Babu Mariya ta faɗa mata zai yi fiye ma da haka. Haba baby, baka ba gane me nake nufi ba. Ai ni ban ce ita za ta kawo min ba. Ta ya ma zan ce haka bayan kamar mahaifiyata na ɗauke ta? Yanzu sai in ce Babu Mariya ta mun abu, ai kaga ba da hankali kenan. Kawai sai ta fashe masa da kukan makirci. Kuma ma dan ba da lafiya ne fa, yau tun safe ina kwance ba abin da na iya yi. Amma in ba haka ba menene girki da ba zan yi ba? Sosai ya ruɗe yana mai bata haƙuri da lallashi, amma ina, kamar ƙara zuga ta yake. Na ce ki yi haƙuri, amma sai wani ƙara kuka kike, me kike so na yi miki ne eh? Haba sweet amarya. Faɗa min me kike so a yi yanzu? Jin ya ce me take so ya sa ta ɗan sassauta kukan tare da goge fuskarta, sannan ta soma magana. Ni ba abin da nake so tunda ko na faɗa ma ba lallai kai min ba. Please ki faɗa min ko ma me zan yi. In dai za ki daina wannan kukan. Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba, can ta ce dama ɗazu mun yi magana da baba kuma ta ce akwai kuɗin da ta karɓa aro wurin hidimar biki da nufin bayan biki da wata ɗaya ko wata 2 za ta biya. To amma matar yanzu ta ce take buƙatar kuɗinta, in kuma ba haka ba za ta sa a kama ta. Me? Wane kuɗi? Ba na ba da kuɗin komai ba, kuma na ce ba sai an yi kayan ɗaki ba, to wane kuɗi kuma ta karɓa? Me kake nufi ne baby? Zan maka ƙarya ne? Sai ka kira ta ka ji. Ai kuma ma ni ban ce ka biya ba ko? Aiki zan nema insha Allah wanda zan fara zuwa, ko da shara da wanke-wanke ne zan yi don na ga mun biya kuɗin. Daga haka ta tashi tana ƙoƙarin barin falon. No sweet amarya, ba haka nake nufi ba, insha Allah ba sai kin yi aiki ba, ni zan biya tunda ni ma a matsayin ɗanta nake ko? Daga sai kake baby zaka biya? Na taɓa miki ƙarya ne? Zan biya. Shikenan kin daina fushin? Eh, na daina. Dama ni ba fushi nake da kai ba, kawai dai ka yi min mummunar fahimta ne. Ok, to shikenan, yanzu mu je mu ci abinci ko? Daga haka ya ja hannunta suka fice daga ɓangaren. Allah sarki baiwa Allah, tun tana duba lokaci ganin har 10 saura ba wanda ya shigo cikinsu ne yasa ta tashi da nufin shiga ɗaki, gabaki ɗaya ma ta ji abincin ya fita daga ranta. Tana cikin wannan tunanin ne suka shigo hannunsa a sakale da na juna kamar wanda aka ce za a raba su. Kallonsu ta tsaya yi tare da kai idanuwanta kan hannayensu da ke sakale. Nan take wani gululun abu ya tsaya mata a maƙoshi da wani irin ɗacin abu da ta ji a bakinta. Nan da nan idanuwanta suka ciko da hawaye wanda ta yi saurin maida su. Amsa sallama su ta sannan ta gyara zamanta kan kujera. Dan ba ta tunanin za ta iya zama wuri ɗaya da su a wannan lokacin, dan tana buƙatar lokacin da za ta daidaita nutsuwarta. Bayan sun zauna kan dining ne yake tambayar ta, ke ba za ki ci abincin ba ne? I kawai ta ce masa, don gabaki ɗaya ji take kamar zuciyarta za ta buga. Me kika ci da ba za ki ci abincin ba? Oh, da ban gan ku ba ne ɗazu na zuba na tunawa, dan na ɗauka ba za ku zo ba ne. Ta faɗa hakan tare da ƙura masa ido. Shiru ya bai ƙare mata magana ba sai ma Husna da ya umarta da ta zuba masa abincin. Haka kuwa babu ɓata lokaci ta fara zuba abincin. Tun tana zubawa yake haɗiyar yawu don sosai abin ya ƙawatu, ga wani irin ƙamshi da yake. Allah Allah yake ta gama ya fara ci. Tana gamawa ya ɗau cokali. Da bismillah ya ciko cokali ya kai bakinsa. Sam bai lura da irin bala'in da ke ciki ba sai da ya haɗiye ya ɗora na biyu a bakin shi. A firgice ya dawo da na bakin shi cikin sakin tari. Da sauri Husna ta ɗauki lemo ta miƙa masa ya amsa. Maimakon.